ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci na Ibadur Rahman, masallaci mai albarka, a yau Asabar 8 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. To, ba zan ce muna tare da babban bako, saboda kowa ya sanya jikin sunansa ma me ake Gombe. To, sai dai muna duk da haka muna masa maraba zuwa wannan masallaci mai albarka. Baya bukatan gabatarwa ko yana buƙata? Baya akwai wanda bai san shi ba nan? Shikenan. Saboda haka sai dai abin da kawai za mu gabatar shine maudu'in. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Naji an ce ta, wato ya dace da abin da ake ciki kenan yanzu. To shikenan, ba zan ci mana lokaci ba. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Ina in alaran ma zai karanta sai mu miƙa mashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna Masallacin da ake wa lakabi da masallacin Ibadur Rahman, a kuma cikin wannan gari namu na Gombe. Bahaushe ya ce Gombawa ɗiban fari. Sai aka yi sa'a ko wani batangale a kusa ya ce to Billiri kuma ɗiban biyu. Ba da kuma sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, lakca ta musamman da aka shirya saboda 'yan uwa. Jiya na yi sallar Juma'a a wannan masallaci. Abin da ya kawo ni na zo na yi sallah kuma na ga masallaci ne ma na shiga cikin waɗanda zuciyarsu za ta cika da farin ciki kuma na saurari kuɗuba. To daga nan kuma sai ya zamana Bature ya ce wai the hunter becomes the hunted. Na zo saurare, sai kuma aka ce akwai buƙatan yau a gabatar da faɗakarwa ga 'yan uwa. To ina addu'a wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka. Ba zan gushe ba ina addu'a ga wanda ya gina wannan masallaci, Dr. Ahmad Gana, former commissioner na health na wannan jiha ta Gombe. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka, da duk wanda ya ba da gudunmawa ko ta shawara ce, Allah ka masu tukuici gaba ɗaya da aljanna. Har da mu da muka ga masallaci muka ce yayi kyau, Allah ka samu duk a cikin boca da za a raba aljanna a kanta. Ba dogon wa'azi zan yi sosai ba. Babban limamin mu da yake jagoranci a wannan masallaci, Dr. Rashid, wanda a yanzu haka associate professor ne, wannan matashi, muna addu'a Allah ya ƙara masa albarka. Kamar da nake faɗa jiya, na ce liman ya yi sa'ar masallaci, masallaci ya yi sa'ar liman. Ba dogon wa'azi za mu yi ba. Kamar yadda aka ambata, unwan da za mu tattauna a kansa shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ayoyi masu wannan siga a cikin Suratul Talaq sun zo da ayoyi guda uku, amma wannan ita ce ta tsakiya. Malamai suka ce ita ta tsakiyan kamar igiya ce da aka ɗaure sauran guda biyu da ita. Ta farko sai Allah madaukin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sai sake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Ya sake cewa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Waɗannan ayoyin guda uku duka sun yi magana akan attaqwa. Me ake cewa taqwa? Shine kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ambaci natija da ake samu a sanadiyar haka. Ayar farko sai ta ambaci natijar da ake samu a nan duniya. Ayar ta ƙarshe sai ta ambaci natijar da ake samu a lahira. Ita kuma ta tsakiyar, wacce kamar igiya ne ta ɗaura ayoyin guda biyu, sai ta ambaci natijar da ake samu duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Aya ta farko, Allah madaukin sarki ya ce wa man yattaqillah, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah. Abinda ake cewa taqwa, imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Abinda Allah ya umarni ka aikata, abin da Allah ya hana ka nisance shi, wannan shi ake cewa tsoron Allah. Ba wai baka yawan surutu cikin mutane sai a ce ai wallahi shiru shiru wannan akwai tsoron Allah, kullun shiru shiru bai magana. Ba shiru shiru ne tsoron Allah ba. Wani mai shiru shiru in ya shuka tsiya, yan kwana kwana ma da wuya su iya kashe ta. Shiru shiru sai ya amfani, ba shi ake ce tsoron Allah ba. Ba kuma ka daina wanka ka daina sa riga mai kyau ake ce tsoron Allah ba. A ce wallahi ai tsoron Allah ne da shi, kai ai wannan ai yafi ƙarfin mutane. An ce saboda tsabar tsoron Allah ko naman miya baya ci. To wannan ba tsoron Allah ba ne, sakarci ne. Abinda ake ce tsoron Allah shine abin da Allah ya ce ayi ka aikata, Abin da Allah ya ce a bari, kai me? Ka nisance shi. Ba kuma kana tafiya kana kallon ƙasa ƙasa, kaga wani yana wani duddukar da kai, wa alamar tsoron Allah ne. Duk wannan ba alama ne na tsoron Allah ba. Sai Allah ya ce wa man yattaqillah, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to abin da Allah zai fara mishi ne ya ja'al lahu makhraja. Rayuwa ba ta rasa challenges, haka ne? In dai kai da kana duniya, to in an tsallake wannan za a samu wannan. Balle na Najeriya, shi kan in akwai gaba da challenges ba yana fama da su. To Allah zai sama maka mafita. Wani malami yana cewa da sama za ta ruguzo, ƙasa ta burma, in ka kiyaye dokokin Allah, sai ya ja'alallahu laka makhraja. Allah sai ya sama maka mafita. Duk yadda lamari ya harɗe, da za a sa ka cikin tulu mara ƙofa, inda ka ji tsoron Allah, sai Allah ya sama maka ƙofar da zaka fita. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai Allah ya ce wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta wanda ya ji tsoron sai kiyaye dokokinsa, min haisu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Kenan tsoron Allah ba talauci yake kawowa ba. Me yake kawowa? Wadata da arziki yake kawowa. Shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, to fa huwa hasbuhu, Allah ya isar masa. In dai zaka dogara ga Allah, kyakkyawan dogaro ga Allah, sai Allah ya gwada maka ya kai a dogara da shi. Da zaka dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara da shi, wallahi sai Allah ya baka mamaki. Sai ka zo ka cewa, "Oh, ashe Allah haka kake, ban sani ba sai yau." Akwai abin da Allah zai maka sai ka ji kamar ma ranar ka gane wa ake cewa Allah. Shine wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Sai Allah ya wa kansa kirari da kansa, ya ce inna Allaha baligu amrihi. Lalle Allah mai isar da lamarinsa ne. Duk yadda yake so lamari ya zama, sai ya zama. Duk yadda ke ganin abu ya ɓaci, Allah yana son ya gyara, zai gyaru. Duk yadda kaga abu yayi kyau, Allah yana so ya ɓata shi, sai ya ɓata shi. Shi yasa zaka ga wani ya fito daga gidan kurkuku ya zama shugaban kasa. Ƙarya nake? Ba ko ne taɓa yi haka ba? Ya fito daga ina? Kuma ya kalma shahulan sai ya wuce villa. Wani kuma sai fita daga villa ya wuce ina? Ya wuce makabarta. Ba taɓa yi ba? Daga ina? Daga villa direct zuwa ina? Zuwa makabarta. Allah mai isar da lamarinsa ne. Duk abin da yake so ya faru, haka abin zai faru. Sai Allah ya ce qad ja'alahu li kulli shay'in qadar. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya sanya wa kowane irin lamari gwargwadon yadda Allah yake so ya kasance, gwargwadon yadda Allah ya kaddara yake so abin ya kasance. Allah ka gafarta mana. Wannan aya ta gwada mana natija da ake samu a sanadiyar takawa a ina? A nan duniya. To sai aya ta biyu, sai Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sama masa sauƙi a cikin lamarinsa, sawa'un lamarin a duniya ne ko lamarin na lahira ne. In dai ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai sama maka me? Zai sama maka sauƙi. Ya Allah, ka sama mana sauƙi cikin lamuranmu. Allah, ka sama mana sauƙi a nan duniya, ka sama mana sauƙi a kabari, ka sama mana sauƙi ranar tashin alkiyama. A aya ta gaba sai Allah ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Wannan kuma natijar da takawa take bayarwa a lahira shine duk wanda kiyaye dokokin Allah, Allah zai kankare masa zunubansa. Ranar tashin alkiyama duk laifin da kai wa Allah, sai Allah ya rufe wannan laifi ne. Shine yukaffir anhu sayyi'atihi. Ibadar da kai, ladar shi zunubin an rufe shi, ladar fa Allah ya ce wa yu'zim lahu ajra. Ita kuma ladar sai Allah ya girmama ta. Dan aikin da kai ganin bai taka kara ya karya ba, in an dora shi a sikeli sai ka sha mamaki. Kai, Allah ka gafarta mana. Shi yasa ranar tashin alkiyama abubuwa da yawa za su faru na ban mamaki. Akwai mutumin da zai zo gaban Allah, Littattafan da aka rubuta zunubinsa a ciki littafi 99. Littafi 99 nan kowanne zunubi aka rubuta, ba littafi ko kwara ɗaya da aka rubuta lada. Littattafan nan guda 99 ba irin normal littattafai da ka taba gani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sijillin maddal basar. Kowane littafi cikin littattafan, in ka tsaya farkon littafin ba za ka yi hangen ƙarshen sa ba. In ka tsaya farkon littafin ba ka yi hangen ƙarshen sa saboda girman littafin. Irinsa irinsa guda 99, kowanne kuma da ciki da tsakiya da bangon da gefe-gefe da sama da duk zunubinsa ne aka rubuta shi kadai. Allah ya ce ina lada a auna? Ya ce ya Allah ban da ita. Bai da me? Wani bawan Allah mai mota Mercedes Benz number Ido 427 CX ya bar fitilar motarsa a kunne, akwai bukatan ya kashe saboda kamin a tashi wa'azi kare zama battery ya running down. In automatic ce kuma tura ta ya zama tashi hankali. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ina lada da za a auna? Ya Allah babu, ba lada babu. Kai zunubi kawai ka tara. Ya ce abin da ya faru kenan ya Ubangiji. Allah ya ce a kana da lada, ka manta ne, Ubangijinka baya mantuwa. Sai a ɗauko masa wata ƙaramar takarda da bata wuce girman ID card ba. Abin da ke rubuce a takardar shine la ilaha illallah. Allah ya ce wannan kai ka faɗa kuma da imani da ikilasi, ba kai kafirci ba, ba kai shirka ba. A je a auna. Ya ce ya Rab, wannan ƴar takarda mai za ta iya yi da wa'annan gingima gingima littattafai? Allah ya ce a gwada dai a gani. Sai a aje sikeli, littattafan nan a ɗebo su a ɗora a gefen sikelin, a ɗauko wannan ƴar takarda mai la ilaha illallah a ɗora ɗaya na gefen sikelin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa shati sijillatu wa thaqulatil bitaqa. Duk wayannan dindima dindima littattafan, wannan ita takarda ita kadai saboda nauyin kalmar shahada sai ta rinjaye su gaba ɗaya. Da ya sun koyi da kansa yana jira a nuna masa hanyar wucewa zuwa jahannama, sai a ce kai kalli sikelin ka na lada ya rinjaye na zunubi. Dubawa da zai yi, wannan ita takarda ita kadai ta ja sikeli, ta ja zunubin gaba ɗayan shi. Wannan wa yu'zim lahu ajra kenan. Kai abu ƙarami amma Allah ya yi me? Ya girmama ladan ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Babu shakka ko da waɗannan ayoyin su kaɗai suka ambaci muhimmancin takawa a Ƙur'ani mai girma, kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki sun kai saboda su kowa ya kiyaye dokokin Allah. Amma waɗannan ayoyin sun zo ma a cikin sura ɗaya ne, sun ba da misali ne na darajar da takawa take bayarwa. Amma banda Ubangiji babu wanda ya san yawan darajar da takawa take bayarwa. Domin in daraja kake nema a duniya, fa alayka bittaqwa. Allah ya ce inna akramakum indallah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Idan a lahira kake neman daraja, nan ma riƙe takawa. Wallazina taqaw fawqahum.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Idan kana neman tsari daga shedan, riƙe takawa. Innal ladzina taqaw idza masahum.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
In kana son tsallaka siradi lahiya kalau baka fada ba, riƙe takawa. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
To suwa za su tsira?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Idan kana neman tsira daga shiga wuta, riƙe takawa. Wa anzartukum naran talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى.
To wa zai tsira?
وسيجنبها الأتقى.
Idan aljanna kake son shiga, riƙe takawa. Innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات النعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
A ina?
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Na'am. Kenan ayoyin sun zo mana da misalai ne na daraja da takawa take da su. To ku saurara. Allah madaukin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk bala'in da ɗan adam zai shiga, matuƙar zai kiyaye dokokin Allah, to ƙarshe bala'in zai zama jarabawa ne. Kuma abin da zai faru, bala'in zai ƙara ɗaga darajarsa ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Na'am. Najeriya mun faɗa cikin jarabawa. In kana Gombe ma ba za ka sani ba, saboda Allah ya kawo da me? Allah ya kawo da sauƙi. Amma dai jarabawa da aka shiga a baya, mu ma Gombawa mun santa. Na san lokacin da Gombe nan kaf ɗinta in ka ɗaga fegi za ka sayar, ba wanda zai siya, saboda kowa shiri yake bar garin. CBN an kai matsayin da sun yi declaring ɗin North East gaba ɗaya ba za a karɓi gida as collateral a ba da bashi a banki ba, don makabarta ne wurin. In kana da gidan miliyan 100 a nan Gombe, ba za ka ba banki, banki ta baka bashi miliyan 10 ba. An yi wannan lokacin a baya. Na san lokacin da bom ya tashi a nan kasuwar Gombe, sai da ya zama na duk Gomben nan gaba ɗaya ta kusan ba anguwar da ba a karɓar ta'aziyya. Haka ne Gombawa? A nan Gombe. Na san lokacin da zan taso zan zo nan Gombe, za a tare tun daga kan hanya a ce kar na yi wahalar isowa. Bama bamai sun tashi a gari, yanzu garin ba shiga ba fita. Akwai sanda za mu yi wa'azin ƙasa da ƙasa, manyan maluma sun shigo gari, ko an gama haɗa kayan wa'azi, bama bamai suka rinka tashi. Ko da nan sai da aka nuna mana wani ɗan kwari-kwari haka can kusa da gidan su marigayi Alhaji Tukur Mai Yadi. Aka ce, "Ka ga wannan kwari-kwarin?" Ka ce, ya ce, "Ai maluman ku ba mu san sun iya gudu ba sai rana." Waɗanda aka saukar a Bima Lodge, da bom ya fara fashewa, suka ce ta wannan kwarin suka. Sun yi laifi ba su yi laifi ba, daidai suka yi. Na san lokacin da aka yi ɓarin wuta a Yarwa Gana, Alhaji Abubakar Mai Shinkafa ga ya can zaune. Wallahi da ya samu wuta ta lafa, ya tattara ya tsallako, har yau bai koma ba. Ko ya koma? Bai koma ba har yau, ga ya can zaune. State Locust. Ba Yarwa Gana nake so na ce ba, State Locust. Da aka yi ɓarin wuta da bullet aka rinka tsinta a ƙofar gidan shi ana zubawa a bokiti. Da dai wuta ta lafa da ya samu ya tsallaka, har yau bai koma ba. Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Na san lokacin da zan kira mahaifiyata muna waya, ina jin ƙarar bama bamai da ke fashewa a garin. Ko kuma in zo gidana a nuna min wuri a ce nan bullet ne ya huda shi. Allah mun gode maka, ka kawo mana sauƙi. Allah mun gode. Shi yasa na ce in kana Gombe yanzu halin da ake ciki ba za ka sani ba. Allah kar ka bar wannan musifa ta zo inda bata zo ba. Inda kuma ta shiga, Allah ka kawo sauƙi. Jihar Katsina, In ka je za ka ga abin ban tausayi. Za ka ga mutane suna rayuwa ba su da tabbas. Ko na ina magana da Barista Ibrahim Sabiu Jibiya, yake ce mun jiya ma an zo an ɗauke wata mata da mijinta, an yi daji da su, har yanzu ba san inda suke ba. Hanyar tsakanin Jibiya wacce za ka biyo Zurmi zuwa Ƙaura, ba kowa zai iya bin hanyar ba. Kuma in ka bi ka sauka lafiya, Allah ne nuna ƙarfin ikonsa. Akwai sanda dare ya mana kuma muna so mu shigo Katsina, in an ce sai an zagaya, zagayen zai yawa. Aka ce mu dogara ga Allah mu biyo wurin da daddare da jami'an tsaro. Amma za ka yi mamaki, kowace mota ba a magana, kowa yana hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billah, har aka tsallaka wannan daji ba a fira. Ko kwanan nan satin da ya wuce, wasu sun je wasu ƙauyuka a nan Zurmi, suka buɗe wuta, kawai aka yi ta kashe mutane. An sallaci gawa ta kai wajen guda 60. In ka je jihar Zamfara za ka ga abubuwan ban tausayi da yawa. Ko kwanan nan mun je zan yi wa'azi a Gusau, daga nan za mu wuce Bukkuyum. Rahoto na tsaro na security a wurin ya sa jami'an tsaro suka ce kar mu shiga wurin. Kuma haka ne, an kai hari a ƙauyuka kusan guda uku a area da lungun da za mu shiga wa'azi. In ka je jihar Kaduna za ka ga irin wayannan. In ka je jihar Niger za ka ga irin wayannan. Kuma wayannan wuraren da na lissafa muku suna daga cikin wuraren da aka fi ko'ina yin noma a Najeriya. Idan fitina ta sa aka gagara yin noma, har yanzu akwai abin da zai sake biyowa baya. Menene abin da zai sake biyowa baya? Shine yunwa kuma za ta sake biyowa baya. Wannan jarabawa ce. Mu musulmai ba jarabawa da za ta zo ta ruɗa mu, saboda mun san Allah yana iya jarraba mai, yana iya jarraba al'umma. Suratul Baqara, Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Lalle za mu jarrabe ku da wani abu da ya shafi tsoro da yunwa. Akwai tsoro ko babu? Akwai tsoro. Akwai inda tsoron ma ya fi hatsari, saboda babu hatsari kamar kana rayuwa cikin taraddadi, baka da tabbas. Za ka samu ƙauyukan da kullum in za su kwanta baka da tabbas gari zai waye, wani abu bai faru ba. Duk sanda aka samu tsoro sai an samu yunwa, domin tsoro yana hana neman abinci. Shine bi shay'in min al-khawfi, sai aka ce wal ju'i. Allah ya ce wa naqasim min al-amwal. Duk inda tsoro ya shiga sai tattalin arziki ya karye, saboda harkokin kasuwa za su tafi daidai? Ba za su tafi daidai ba. Za a samu tawaya ta dukiya, wal anfus, da tawaya ta rayuka. Banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da suka mutu da waɗanda suke mutuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo ƙarshen jinanan bayin Allah da ake zubarwa. Allah ya ce was samarat, da 'ya'yan itatuwa.
Sai Allah ya ce wa bashirin sabirin. Duk sanda jarabawa irin wannan ta faɗo, to masu haƙuri kama yi musu albishir. A cikin irin wannan musibar akwai wanda Allah ya ce shi kamata ya taya shi murna. Yana cikin wannan bala'in fa, amma a taya shi me? A taya shi murna, a masa albishir. Shine wa Bashir sabirin, ka yi albishir ga masu haƙuri, waɗanda suka shiga cikin jarabawar suka yi haƙuri suka daure. Su wane ne? Alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda duk lokacin da musiba ta same su ba su koma ga kowa sai ga Allah. Qalu, sai su ce inna lillahi, lalle mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Duk bala'in da ya faru, duk abin da ya faru, sunan Allah zaka ji a bakin su. Duk abin da ya faru, duk zafin da aka samu, zaka ji neman taimakon Allah zaka ji a bakin su. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Waɗannan akwai salatoti, in ji Allah maɗaukin sarki, a gare su daga wajen ubangijinsu, wa rahma, da rahama. Sannan Allah ya ba su wani certificate ya ce wa ulaika humul muhtadun, wayannan su ne shiryayyu. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani zai to me yake faruwa? Mu dai yan arewa wannan muke sallah, muke azumi, muke tarawihi, muke salatin annabi, kuma bala'in nan kanmu yake. Eh, ga jihohin kudu da ma jihohin arna a kudu suna zaune lafiya, sai mu. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ashaddal bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Wayanda Allah ya fi jarrabawa fiye da kowa su ne annabawa. Daga nan sai waɗanda suka ce za su bi hanyar annabawa, su Allah ya fi jarrabawa. Kenan arna muka fi tsammanin Allah ya jarraba ko musulmi muka fi tsammanin Allah ya jarraba? Mun fi tsammanin Allah ya jarraba musulmi. Jarraba su da zai alama ne na bai son su, bai kaunan su, ba shine alama ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah idan yana son mutane jarraba su yake, inji manzon Allah. Kenan Allah ya jefa ka cikin jarrabawa alama ne na ƙiyayyar Allah ko alama ne na soyayyar Allah? Kenan wannan ba zai sa mu fushi da Allah ba, wannan zai sa mu ƙara ƙaunar Allah ne, mu ƙara ƙanƙan da kai, mu ƙara koma zuwa gare shi. Annabawa su Allah ya fi jarrabawa, wannan gaskiya ne. Mu ɗauki annabi ƙwara ɗaya. A mu ɗau annabi ƙwara ɗaya, annabin da ya raɗa mana wannan sunan, muna kiran kanmu musulmai ko? To annabin da ya raɗa mana suna musulmai, wani annabi ne ya raɗa mana suna musulmi? Shine Annabi Ibrahim. Shine saboda matsayinsa wajen Allah shine ake cewa Khalilur Rahman, wato wanda Allah yake masa soyayya ta musamman. Shi badaɗayin Ubangiji ne. A cikin yaran Alhaji sai ka ji an ce ai wannan ɗan gaban goshin Alhaji kenan. Me ake nufi? Son da Alhaji yake masa yana da bambanci da son da yake wa sauran. To shi Allah ya ce ya riƙe shi a matsayin Khalil, wato Allah yana mata sa wata soyayya ta musamman wanda shi kadai ya samu wannan a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya jarraba shi ko bai jarraba shi ba? Allah ya jarraba shi. Qur'ani ma ya faɗi cewa Allah ya jarraba shi. Wa izibtala Ibrahim.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce ka ambaci lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, kuma ya ci jarrabawar gaba ɗaya 100% in ji Allah madaukin sarki. Shine fa'atan mahunna. Bayan Allah ya jarraba shi, ya ci jarrabawa, kala sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. To yanzu tunda mun gwada ka kaci, to zan sanya ka ka zama shugaba. Da wannan ne malamai suka ce da wuya ka ga mutum ya zama shugaba bai haɗu da jarabawa ba. Kamin ya zama shugaba sai ya haɗu da me?
Jaraba. Mai kalmasasshiyar hula sai da aka yi kurkuku, aka zartar da hukuncin kisa. Allah ya kwato shi, ya zama me? Ya zama shugaban kasa. Janar Buhari ya tsaya na farko aka mu ko ya ƙara dawa, me faru? Ya ƙara dawa. Yana tafiya cikin garin Kaduna aka sa bom, da ƙara kwana da tun lokacin ya wuce. Allah ya tsallakar da shi. Sai da aka shiga jarabawa iri-iri, ƙarshe kuma sai ya zama shugaban ƙasa. Haka ne abin da ke faruwa kenan. Ko gwamnan jihar Gombe yana jin sai da ɗan sha jarabawa kamin ya shiga, ko ba ɗan da wuya ka zama shugaba sai Allah ya jarraba ka. Shi yasa da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim, to zan sanya ka ka zama jagora wanda za a yi koyi da shi a cikin al'umma. Wace jarabawa ce Annabi Ibrahim ya ci? Jarabawa ta farko, Annabi Ibrahim sai da ya kai shekara 80 a duniya, sai Allah ya saukar masa da hukuncin kaciya, shari'a ta kaciya. Annabi Ibrahim shine annabi na farko da aka fara sunnantar da wannan sunna a kai. Shekara nawa? 80. Allah ya ce to ga wata shari'a mun saukar, sunanta kaciya, kuma da kanka za a fara, kuma haramun ne wani ga al'aurarka, ka yi wa kanka kaciyar da kanka. Yanzu da kake ɗina aka miƙo maka almakashi, aka ce lafiya, aka ce kaciya za ka yi wa kanka, ai ba sa ba sai ka ce ya ɗauki mu. Annabi Ibrahim ya yi. Malamai suka ce fakta tana bilkadun. Kadun malamai sun yi saɓani, wasu suka ce sunan gari ne, a wannan garin yayi wa kansa kaciya. Wasu malamai suka ce a kadun da shine gatari, yayi wa kansa kaciya da me? Babu abin da zai samu ya kaciya da shi, ba wuka, ba reza, ba sai gatari. Aka ce ya amfani da shi. Da Allah karamar jarabawa ce wannan ko babbar jarabawa ce? Amma ya ci jarabawar ko bai ci ba? Ya ci jarabawa. Inna Allaha idza habba qauman ibtalahu. Jarabawa ta biyu, sai da ya kai shekara 80 bai samu haihuwa ba. Mutum ya shekara 80 a duniya bai da ɗa, akwai damuwa ko babu? Amma haka ya haƙuri ya koma zuwa ga Allah. Sai bayan ya kai shekara 80 ya yi amarya. Ya yi me? Amarya. Wace irin ƙauna zai yi wa wannan amaryar? Amarya kuma Allah ya azurta ta da ciki karo na farko, kuma ta haihu, kuma ta haifi ɗa namiji. Da Allah wani irin farin ciki zai yi? Akwai abin da ba ku gane ba. Dattijo wanda ya tsufa ya fi saurayi son abubuwa guda uku. Dattijo ya fi saurayi son abubuwa guda uku. Dattijo ya fi saurayi son auren yarinya karama. Shi yasa dattijo in aka samu wata yarinya amarya, yarinya karama galele aka bashi, in ya fara bizibodi sai ka fara tunani ya kamata a kirawo alarmomi su masa ruƙuya, kamar aljanu sun shiga jikin shi. Kowa sai ya yi haƙuri, da uwar gida da 'ya'yansa da jikoki da ƙanne, kowa sai dai haƙuri. Amma za ku ga wata sabuwar soyayya, wani samfurin soyayya da ba ku taɓa ganin shi ba.
Kuma amarya na in ta ce gabar sak, ko ka yadda ko baka yadda ba. Dattijo ya fi saurayi son ɗansa ƙarami. Idan dattijo yana da ɗa yaro ƙarami, to ƙaunar da yake masa ta wuce hankali. In ya rasa ɗan ma jika zai lalubo. Shi yasa kana karantarwa islamiyya, idan yaro ya laifi zaka masa bulala, kamin ka masa bulala gano tukuna babansa dattijo ne ko matashi ne. Idan baban matashi ne, zane yaron, babu abin da zai faru, ba abin da zai faru. Da ya zo gida ce an da ke shi, to sai me, baba ka jin magana ba, ƙara maka zan yi ka ƙara dawowa. Matashi kenan. Amma in baban tsoho ne ya tsufa da ɗan shi ƙarami, kada ki ɗan amana rasulu bima unzila ilayhi.
Musamman ɗan amaryar.
Eh, ba to ko balle ɗan amaryar ne. Kaga kenan wato mataki kan mataki kenan yanzu. Mahaukaci ya sha burkutu, kaga ai bala'i yayi yawa. Da ba can mahaukaci ne kuma aka bashi ƙwarya burkutu ya tiltile. Na uku, dattijo ya fi saurayi son kuɗi. Shi yasa duk barayin Najeriya tsofaffi ne. Ƙarya ke. Duk kuɗin Najeriya na tsofaffi ke sace su. Sai ga tsoho lumu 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 kaman duk su ne suke sace su. Ga wani tsohon famanan sakatare, wani tsohon darakta, wani tsohon, duk tsofaffi ne. Kaga mutum ya kai shekara 70, 75, wani ma 80, amma yana sata dukiyar talakawa ba ji ba gani. Wai kuma wai nan gaba ne zai dawo ya fara kashe kuɗi. Sauna kira mani sha sha sha. Wai kaga sakare ku taho tare. To yanzu ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi amarya a wannan shekarun. Amarya ta haifa masa yaro ƙarami. Da Allah wani irin soyayya zai gwada wa amaryar nan da ɗanta? Amma kun san me ya faru? Sai ga umarni daga Allah. Allah ya ce, ya kai Ibrahim, ka ɗauki amaryar nan taka da ɗan nan naka jariri da ta haifa, ka kai su can dajin Bakka. Sai ka je tsakiyar daji dab da duwatsun nan, ka aje su a wurin, ka tahi ka bar su, ban yadda ka waiwaya ka kalle su ba. Ya salam. Kun ji wata jarabawa. To amma waye umarce shi? Ba zabi. Amarya, eh, shirya. Menene, wani wuri zamu je? Ina ke dai haɗa kayanki. Amarya ta haɗa kayanta, ta shirya, ta ɗauko jaririnta, aka kama hanya. Sai da aka je tsakiyar wannan dajin, ya ce, to zauna nan. Ta zauna, ya ce, riƙe ɗanki. Ta riƙe, ce, to ni na tafi. Kawai ya juya kama hanya. Amarya ta yi zumbur ta miƙe, ta ce, ban gane ka tafi ba. Kana nufin nan za ka bar mu? Ko waiwayawa ya kalle ta bai yi ba, balle ya magana. Kawai ya ci gaba tafiya. Amarya fa ta ga da gaske yake, ta biyo shi. Tana, ya Ibrahim, tafiya yake yi, bai ansa ba. Ta kwala kira da ƙarfi, ta ce, ya Ibrahim, atatrukuna bi hadzal wadi allazi laysa fihi anisun wala shay. Ya kai Ibrahim, ka tafi ka bar mu a wannan dajin, ba wanda za mu yi magana da shi, ba abinci ba ruwa, tsakiyar daji sai dabbobin daji, ka bar mu a wurin, kai tahiyar ka. Ko kallanta bai ci gaba da tafiya. Ta ƙara biyo shi, ya Ibrahim, atatrukuna bi hadzal wadi allazi laysa fihi anisun wala shay.
Ko kallanta bai yi ba. Sai da ta yi magana sau uku, da ta ga bai kalle ta ba, sai ta yi wata magana, ta ce, Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya umurce ka ka kawo mana ka zubar da mu kai tafi ka bar mu? To a lokacin na Annabi Ibrahim sai ya tsaya, amma dai bai wayoyo ba, daga inda yake tsayin gabansa yake kallo. Ya daga murya ya ce, na'am, Allahu amarani bi haza. Ya ce, eh, Allah ne ya umurce ni in kawo ki nan da ɗanki in aje kun yi tahiyata. Ta ce, kuma shine kake ɓata mana lokaci? Tafi abunka, izan fala yudayyuna. Ta ce, da ka gaya mana wannan tun da wuri ma, ko zuwa nan ba zan yi ba, ko biyo ka ba zan yi ba. In dai Allah ne ya ce ka kawo mu ka aje mu a nan, to je ka abunka, shi Allah ba zai wulakanta mu ba. Kai, wannan ta sha tauhidi ta ƙoshi. Yanzu kai zaka ɗauki amarya ka kai ta daji ka ce aya ce a Suratul Baqara ki zauna nan? Sai na ce, amma aya bata ce hada hada kai ba. Annabi Ibrahim ya wuce, ya haura wani hawa, ya gangara, ya sha wata kwana inda matar ba ta iya hangen shi. A lokacin ne ya tsaya. Allah kaɗai san abin da ke cikin zuciyarsa a wannan lokaci. Nan ne ya addu'a sannan mai ban tausayi. Allah ya ba mu labarin addu'a Suratu Ibrahim. Ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim ya daga hannu ya ce, Rabbana, ya Ubangiji, inni askantu min zurriyyati, ga wani ɓangare na family na, na ɗauko su na kawo su na aje su, ya Allah. Ba duka iyalan ya kwaso ba, wani ɓangare na iyalan. Shi yasa ya ce inni askantu min zurriyyati. Ya ce biwadin, a wannan wadi, ghairi zi zar'in, wanda babu shuka a ciki, bishiya mai 'ya'ya ma babu, balle a samu abinci, ba ruwa, tsakar daji sai duwatsu. Ya ce sai dai inda baitukal Muharram, gurin yana kusa da ɗakinka mai alfarma, ya Allah, domin a eriyan ɗakin Ka'aba yake, sai dai ba ɗakin Ka'aban a gine, tun da aka yi ruwan ɗufana ya ruguza ɗakin. Sai da Allah ya turo mala'ika daga baya ya nuna wa Annabi Ibrahim inda foundation ɗin yake, sannan Annabi Ibrahim sake gina shi. Ya ce, Rabbana, ya Ubangiji, li yuqimus sala, don su tsaye da sallah. Ya ce, ya Allah, ina neman arzikin abu biyu, ya Allah, a wajenka. Annabi Ibrahim yake gaya wa Allah. Me yake roƙo? Ya ce, ga iyalan nan nawa ba kowa, ba wanda zai ɗebe musu kewa ko su yi magana da shi. Ɗan adam bai iya rayuwa shi kadai. Ya Allah, faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ka sa zuciyar mutane ya zama ta karkata zuwa gare su. Ka sa kowa ya ji ba inda yake sha'awan ya je sai inda suke, ya Allah, don su samu abokan zama. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Da labarin tambaye ku a masallacin nan, wane ne bai san zuwa Makka? Ku duba manta can baya baya. Babu. Wa yake so ya je Makka ya aikin hajji ya ce Allahu Akbar? Kowa da kowa kenan. Kenan addu'a Annabi Ibrahim ta cinye mu gaba ɗaya. Malamai suka ce duk duniya ba inda zaka je ka ci baƙar wuya kuma ka roki Allah ya dawo da kai sai Makka. Ka ci baƙar wuya. Akwai shekarar da muka yi aikin hajji da wani accountant ɗan Gombe nan. Accountant ne na Pilgrim Board. Na kwana biyu ban gan shi ba. Ya ɗan yi ɗan bulbul abunsa a lokacin. Bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Sai wannan shekarar muka tafi tare da shi. Tsautsai ya hau kan shi kuma ya zama cikin tawaga ta aiki. Na sunkuto shi da ƙafa tun daga Arafa Muka zo Muzdalifa, aka kwana. Da asuba na sungume shi da safe daga Muzdalifa zuwa Mina da kafa. Muka je aka jefi shedan. Na sunkuce shi daga Mina da kafa sai da muka dangana da Makka. Muna zuwa aka shiga dawafi. Kai, ya jikata. Nan cinyarsa duk ta sale. Ana gama dawafi kuma aka ce Safa da Marwa. Muka shiga sa'ayi. Ga lokacin ba a faɗaɗa wurin sa'ayi ba. Cunkoso ya yi cunkoso. A kawunta ya ci ba ƙauya kai ƙarshe ma ya ce ya rungumi ƙaddara, shi ta ina zai fita? Ba inda zai fita. Dole ya jira sai ya gama. Haka aka yi ta lilo da shi. Ba mun gama ya fito, in ka ga yadda yake tafiya sai ka ce agwagwa. Ya ce, "Ala gafarta malam, ina da tambaya." Na ce, "Mene ne tambayar ka?" Ya ce, "Za mu ƙara dawowa nan?" Na ce, "Eh, za mu sake dawowa mu yi ɗawafin bankwana." Ya ce, "Akwai sa'ayin bankwana?" Na ce, "Ba sa'ayin bankwana." Ce, "To alhamdulillah." Na ce, "Mene ne?" Ce, "Wallahi da akwai dai ni ba zan yi ba." Ya ce, "In raƙumi za a yanka ma zan so raƙumi a yanka." Ya ce, "Ala gafarta malam, ka so raƙumi?" Ya ce, na ce, "A." Ya ce, "Na yi wa matata alƙawari cewa shekara mai zuwa za mu taho tare in Allah ya raya mu. To na fasa. Zan gaya mata in za ta iya zuwa ita kaɗai, Allah ya kawo ta lafiya. Amma ni da ƙara zuwa wannan wuri, an yi na farko, an yi na ƙarshe." Bayan mun dawo Najeriya an yi kamar wata 3 sai na haɗu da shi. Na ce, "A accountant," aka gaisa. Na ce, "Ya labarin zuwan amarya Makka shekara mai zuwa?" Ya ce, "Malam, ka san wani abu?" Na ce, "A." Ya ce, "Wallahi tun da na dawo gida kullum mafarkin ɗakin nan nake." Ya ce, "Yanzu maganar da nake maka, na magana wa Allah ya kai mu shekara mai zuwa, wallahi tare da ni za su." Duk bakar wahala da ya sha har ya manta, yanzu sai yake sake me? Ya ƙara komawa. Dokta ya ce ya hango shi. Allah ka gafarta mana. Addu'ar Annabi Ibrahim ce, "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim." Sai ce abu na biyu, ya Allah, warzuqhum minas samarati, ka azarta su da 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun, dan su gode maka, la'alla litali. Wannan ma Allah ya karɓa. Ba inda zaka je ka ga 'ya'yan itatuwa kamar Saudiya. Sai ku noma ayaba ko ku ci mara kyan, mai kyan a kai musu. Ku noma apple mai kyau ɗin a zaɓe su za a kaiwa. Allah ya ansa. Shi yasa duk talaucin ka zaka sha apple, ka sha inabi, ka sha waye a Saudiya. A Najeriya kuma sai mai hannu da shuni. Kai hannun naka ba shuni. Ba shuni ba ko tafasa babu, amma sai ka sha. Albarka addu'ar wa? Annabi Ibrahim. Wannan baiwar Allah haka aka bar ta a wurin. Yaro ya fara kuka, ina za ta samu ruwa? Ta je ta hau wannan dutse, dutsen Safa, ta leƙa, ta dawo, ta hau na Marwa, ka gani sanda ke tsakani. Haka ta ta kai komo. Malamai suka ce sai da ta yi sawu bakwai. Ƙarshe ta rungumi kaddara, ta dawo inda jariri yake. Sai ta ga inda yake shishura kafa yana kuka, ga ruwa ya fara bulbulowa a wurin. Sai murna da farin ciki. Ta yashe. Yanzu an samu me? An samu ruwa, ko dai ba abinci, ga ruwa ya samu. Wasu fatake sun zo za su wuce, sai suka ga wani tsuntsu. Suka ce, "Ai wannan tsuntsun ba a ganin shi sai wurin da yake da ruwa, kuma babu ruwa a area nan. Me ya kawo tsuntsun nan nan?" Wasu suka ce, "Kai, tsuntsun nan kada mu karyata shi, mu yi sace, in Allah ya yarda za a samu ruwa a wurin nan." Ana zaga sai suka ga wannan baiwar Allah ga ɗanta, ga rijiya da ruwa. Suka ce, "Baiwar Allah, ruwan nan na waye ne?" Ta nuna ɗan, ta ce, "Ga mai shi nan." "To ku taimaka mana da ruwa mu sha." Ta ce, "Ba matsala, trade by barter. Mu ba ku ruwa, ku kuma ku ba mu abinci." Suka ce, "Kin yi adalci." Aka kawo abinci aka bata, ita kuma ta ba su mai ruwa. Daga nan duk fataken da za su wuce sai su zo su bata abinci su karɓi ruwa. Kai, daga nan wasu ma suka ce fa su wurin nan ya musu, nan za su zauna. Yan kabilar Jurhum. Kamin a ankara sai gashi an samu settlement a wurin. Allah ya karɓi addu'ar wa? To amma kun san abin da zai baku mamaki? Allah bai ba Annabi Ibrahim izinin koma ya tambaye shi labarin iyalansa ba, balle ya ce zai je gano su, sai da aka yi shekara 20. Shekara nawa? Yaron har ya girma ya zama matashi.
Ran nan ba zato bai tsammani, sai Allah ya ce, ya kai Ibrahim, matarka nan da ka aje a wadi na Makka tana nan lafiyar ta kalau tare da ɗanta. Annabi Ibrahim ce alhamdulillah. Wani daɗi ya shiga masa zuciya. Allah ya ce kuma na baka izini ka je ka ganta da jaririn nata, ka je ka ganta da ɗanta. Jariri ya zama babba yanzu. Wato kai da kaga Annabi Ibrahim ka san cikin murna da farin ciki yake. Shekara 20 bai ga iyalansa ba. Yau Allah ya bashi me izini ya je ya gano su. Ya gama shiryawa zai tafi, sai Allah ya ce ya kai Ibrahim, in ka je ka san me nake so ka yi? Ya ce a ya Allah. Allah ya ce in ka je ina so ka kama ɗanka yanka shi. Wannan a cikin mafarki aka gwada mashi. Ya kama ɗan, wai murna ta koma ciki. Ashe wannan tafiyar tafiya ce har yanzu ta jarabawa. In kai ne suka ce to ya Allah a ɗauke mun tafiyar nan mana, amma haka ya kama hanya ya tafi. Matar ta gan shi ta tashi da murna, ta ce yau Allah ya baka iko ka zo ka gan mu. Ya ce ƙwarai. Ta ce tun da ban ganka ba na san Allah ne bai baka izini ba. Kullum nakan faɗawa Ismail in ya ce ina baba sai ce kai haƙuri, kana nan wata rana Ubangiji zai bashi izini ya zo. Gashi Allah ya tabbatar da abin da na faɗa. Yana ina? Ta ce ya fita kiwo. Sai ka gan shi kun yi kama, sannan ga ya jarumi, kowa yana ƙaunar shi. 'Yan kabilar Jurhum sun koya mai hawan doki, sun koya mai riƙe takobi, sun koya mai harbi da kibiya, sun koya masa farauta, ga ladabi ga mutunci, kowa na ƙaunarsa. Ya ce dakata dakata, wai kin san me na zo na yi? Ta ce a. Ya ce na zo na in yanka yaron nan. Ka yi me? Ya ce in yanka shi. Yanka fa ka ce? Ya ce ƙwarai. Ta yi shiru. Ta ce Allahu amaraka bi haza? Allah ne umarce ka ka yanka shi? Ya ce na'am, a mafarki na gani, ko mu annabawa mafarki mu gaskiya ne, Allah ne umarce ni yanka shi. Ta ce to ai ba matsala, yanka abunka, tunda Allah ya ce a yanka ka, ai an gama. Kai, wannan mata wani irin imani take da shi? Matarka ta haihu ka gudu ka batta, ba ragon suna, ba fatar baki, ba kauri, ba kayan jariri, ba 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 ba. Sai bayan shekaru ka zo da zindime mai roƙa ka ce lafiya, da ce lafiya, ka ce Allah ne turo da yanka shi. Ai sai ta ce kai ya kamata a yanka ba shi ba. Amma ita abin take so kawai ta sani umarnin Allah ne, umarnin Allah ne kawai a je a aiwata. To yanzu kuma ga su zaune ba mai fara'a ba mai magana da juna, sun yi shiru. Can ga Annabi Ismail ya dawo, yana shigowa yana ganin babansa ya gane baban shi. Aka rungume juna cikin farin ciki da murna. Ya kalli ɗansa, yaro ya kai saurayi, daidai lokacin da zai iya taimakon shi. Ya ce Ismail, ya ce zo mu ci. Yanzu sun kama hanya sun fita sun bar uwar. Ka san me yake tafe da ni? Ya ce a ban sani ba ya kai babana. Ya ce na zo ne in yanka ka. Ka yanka ni? Ya ce ƙwarai. Ya ce Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya umarce ka ka yanka ni? Ya ce ƙwarai. A mafarki na gani, mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Buɗe bakin yaro ya ce ya abati fa'al ma tu'mar. Ba ma yankawa ba, duk abin da aka umarce ka kawai ka aiwatar, ni na miƙa wuya. Shine Qur'ani ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allahu akbar. Yace ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace in Allah da zaka same ni cikin masu haƙuri. Yanzu sun ci gaba tafiya, bai yanka shi ba sai da aka zo Mina. Yace to a nan Allah ya bani umarnin in yanka ka.
Ya ce to ya babana, kamin ka yanka ni ka samu igiya ka ɗaure hannuna da ƙafafuna. Eh, saboda me? Ya ce kar in ji zafin wuka in yi shure-shure, jini ya ɓata riga ka, lada ta targu a wajen Ubangiji. Ya ce ya babana, in za ka yanka ni ka ɗaure idona. Ya ce saboda me? Ce kar ka ɗora mu wuka a wuya mu haɗa ido da kai, tausayi na haihuwa ya sa ka gagara zartar da hukuncin Allah. Amma idan ido na a rufe ne, to watakila kai jaruntaka ka aikata. Kai, Allah ya faɗi gaskiya, ce falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين.
Allah ya ce falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya su biyu, alifu tasniya, falamma aslama, uban ya yadda zai yanka ɗan, ɗan ya yadda a yanka shi, shine aslama. Watallahu lil jabin, sannan ya kwantar da wa shi wannan yaron zai yanka shi, lil jabin, ta gefen goshinsa. Yanzu ya ɗauko ga zai yanka yaron, ga yaro an kwantar da shi. Me ya faru a wannan lokaci?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Annabi Ibrahim lokacin da ya ɗora wuka zai yanka Annabi Ismail, sai da rufe idonsa, ba zai kallon yadda jini zai rinka feshi ba. Ya rufe ido sannan ya fara yankawa. Yana jin yadda wuka take fasa makoshi, take jini ke feshi. A wannan lokaci wana da sai muka kira shi, inji Allah. Muka ce ya Ibrahim, kawai sai ji kira. Me aka ce masa?
قد صدقت الرؤيا.
Allah ya ce qad saddaqata ru'ya, ka ci jarabawa, ka gasgata mafarkin da kai. Sai aka ce masa me?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce kuma lalle mu kamar haka muke sakan kawo masu kyautatawa, in ji Allah. Sai aka ce masa me?
إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce inna haza, lalle wannan jarabawa da muka yi wa Annabi Ibrahim, lahuwal bala'ul mubin, ita ce jarabawa bayyanana, in ji Allah. A ce ka yanka ɗanka ƙiri da muzu, kuma ka ɗaukan ka yanka. Akwai jarabawa da ta kai wannan zama jarabawa a fili? In ana so a gwada imaninka, akwai abin da za a gwada imaninka da shi kamar wannan? A lokacin Allah ya ce to buɗe idanunka. Yana buɗe idanunsa, me ya faru?
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce wa fadainahu, sai muka fanshi Ismail ɗan, bizibhin, da wani abin yanka, azim, mai girma, in ji Allah madaukin sarki. Ashe rufe idon nan da yayi kamin wukar ta yanka, har Allah ya turo wani mala'ika ya janye Annabi Ibrahim. Ya ci jaraba ko bai ci jaraba? Sai ga jarabawa ta biyu. Da ana cikin jarabawa talauci, kidnappers sai suka yi kidnapping ɗin nan su, kuma shi kenan ɗan shi guda ɗaya da matar, ga kidnappers sun sace yaron sun shiga daji da shi. Da bala'i yana ɗaya rashin abinci, yanzu bala'i ya zama nawa? Biyu. Sai ga bala'i na uku. Ita ko matar da duk bai kaga ya same ka, akwai zunubin da ya jawo maka wannan bala'i. Istighfarin zai sa Allah ya yafe zunubin, bala'i zai kauce ko ba zai kauce ba? Dole bala'i ya tafi. Abu na biyu, ku yawaita salati a gare ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, ku ta maimaita la haula wala quwwata illa billah. Duk yadda ka shiga bala'i, ita yin istighfari, in ka nausa istighfari, ka nausa, ka buga, ka buga, koma salatin Annabi. In ka harba salati, ka la haula wala quwwata illa billah, in ka buga, ka buga, dawo istighfari, ita bugawa, wallahi sai ka ga ijaba daga Allah. Sai ka gane ka kira wanda zai iya ansawa. Ai nan take dawo gida, tsohuwa na kuka, ce ke bar magana kuka, ga aiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Annabi ya umurce mu. Nan take suka zauna, tsohuwa ta kalmar shakafa aka yi ta buga istighfari. In an yi istighfari a dawo salatin Annabi, in an yi salatin Annabi a dawo la haula wala quwwata illa billah. Haka suka yi ta yi, ba su gushe suna yi ba, suka ji ana kwankwasa gida.
Da suka je suka buɗe ƙofar gida, kun san me suka gani? Ɗansu nan ya dawo da ƙafarsa. Allah ya dawo da shi. Ba wanne ya ba su mamaki ba, da ya duba bayan yaron, shanu ne da tumaki da raguna da bai san iyakarsu ba. Ya ce, kai yaro, ina ka samo wa'innan dabbobin? Ya ce, na waɗanda suka sace ni ne. To ya haka ka taho da su? Ya ce, mun je tsakar dagiji sun ɗaure ni, suka sha giya, suka gama hauka, suka yi ta bacci. Ni kuma Allah ya mun muwafaka na samu na kwance kaina, na danno da gudu. Dabbobin sun saba da ni sai suka biyo ni. Ni ko ba zan iya kora su su koma ba, shine na karaso da su. Dattijo ya ce, to gaskiya sun zo akan lokaci. Ya ce, amma duk da haka ba za mu taba ba, sai mun je mun tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga dattijo akwai imani. In yanzu ne aka rashin sa'a, ai sai ce masha Allah tabarakallah, dama dan ladi tun kana ƙarami muka gane kana da kashin arziki. Yana zuwa yana gaya manzon Allah, ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru, kuma ga abin da yaron nan ya dawo da shi, ga labarin da ya ba mu. Kan annabi ya magana sai ga wannan ayar an saukar, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya sama musu makhraja dan su ya dawo ko bai samu ba? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. An samu arziki ta inda ake tsammani ko ta inda ba tsammani? Ta inda ba tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ya isa ko bai isa ba? Inna Allah balighu amri. Da Allah ya ce yaron ya dawo, lamarin Allah ya kai ko bai kai ba? Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Abinda ake so shine mu yadda mu kiyaye dokokin Allah, mu tsaya inda shari'a ta tsaye da mu. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wata mata baiwar Allah, ana ce mata Ummu Aiman. Ana ce mata me? Ummu Aiman. Ita Ummu Aiman ɗin nan mai wa'azi ce, mai da'awa ce. Ita aikinta za ta faki kafiri sai ya fita ya tafi gona ko ya tafi kasuwa, sai ta shige gidan shi. Tunda mace ce, akwai wanda zai tare ta? In Allah ya da in ta shige gidan ta samu matar gidan, to ba za ta rabu da matar nan bayan Allah ya da sai matar nan ta karɓi kalmar shahada. Ita aikin take na Ummu Aiman. Shi yasa da kafiri ya bar matarsa tana bautar gunki, ya dawo ya samu tana sallah, abin da zai fara cewa duk yadda aka yi Ummu Aiman ta shigo gidan nan, ita ce number one suspect. To ya za da ita? Ai koran nan Allah ya baka fare sa suka kama ta. Da za su kashe ta kuma suka tuna da danginta suna da alaka ta mutunci tsakani. Shi ko Balarabe bai jefar da alaka. Suka ce kin yi sa'a, ba dan danginki ba yankan rago za mu miki, amma yanzu za mu ɗauke ki mu mai da ke wajen 'yan uwanki, amma last chance muka baki, kika ƙara tako Maka, kwananki ya ƙare. Da za su tafi da suka samu tsohon raƙumi ba sirri ba komai, suka ɗora ta kai. Da a ɗora ka a bayan tsohon raƙumi ba sirri, ƙara a samu wata tsohuwar a kori kura a ɗora ka a bayan ta. Wasu irin ƙasusuwa ne da kasan, amma saboda tsabar mugunta a nan suka ɗora ta. Ba su yin tafiya da ita sai da daddare don kar ta bacci. Idan gari ya waye, rana ta take irin ranar jazira mai zafin bala'in nan, sai su ce to su kuma a lokacin za su kwanta su yi bacci a inuwa, sai su ci abinci, su sha ruwa, su yi tatil, mai kwankwadar giya ya kwankwada, ita kuma su ɗaure ta a tsakar rana, su kwanta su yi ta bacci har dare. Ta yi ta haɗa zufa sai da ta zama dehydrated, sai da ruwan jikinta ya ƙare. Kwana 3 ba su bata abinci ba, ba su bata ruwa ba. Ta koma idonta baya gani, a rufe yake saboda yunwa da wahala. A ranar na ukun tana ɗaure a cikin rana, sai ta ji wani abu mai sanyi ya taɓa mata kai. Saboda sanyin da ya ratsa kanta sai ta ji idanunta ya buɗe. Da Da ta ɗan yi haka da kanta ta duba, sai ta ga guga ce da ruwa aka zuro mata daga sararin samaniya. Gugar ta sauko har saitin bakinta. Ta kama gugar ta kurɓi ruwan, wani irin ruwa mai garɗi. Tana kurɓa guda ɗaya sai aka janye gugar. Sai da aka ɗan jira aka sake dawa da gugar. Tana ƙara kurɓa sai a janye. Yau kwana 3 bata ci abinci bata sha ruwa ba, hanjin cikinta ya naɗe ko bai naɗe ba? Idan aka bar ta ta kwankwaɗi ruwan nan, Hausa suka ce ta masa shan alatsi na uwar mai ƙarya. To ai idan ba a isa ba sai murɗe mata ciki. Shi yasa Allah ya sa ake bata ruwan kaɗan kaɗan. Bayan ta sha ta ƙoshi, ruwan sai zama kamar an ɗaura mata, ɗaura kanki yadda ba za a gane waye ba. To za ki ga bala'i yau. Ta ce ban taɓa ruwanku ba, ku je ku duba. Suka je suka duba ruwan, suka ga yadda suka aje ruwan haka yake, babu inda aka taɓa. Suka da suka ce babu shakka ba taɓa ruwanmu ba. To waye baki ruwa? Ta ce Ubangiji na nake bautawa, Allah ne ya bani. Suka yi shiru, suka ce izan fa ilahuki khairu min alihatina. In haka ne Allahnki yafi allolinmu alheri, Allahnki yafi Lata da Uzza da Manata da Hubal. Domin in mun shiga bala'i namu allolin ba su iya bamu ruwa, ke ga Allahnki ya baki ruwa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Gaba ɗaya suka musulunta. Kai, wa man yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kun san abin da zai baku mamaki? Tun daga wannan rana Ummu Aiman bata ƙara jin kishin ruwa ba har ta bar duniya. Da kasira ko amma ba dan jin kishin ruwa, bata ƙara jin kishin ruwa ba ta bar duniya. Ya ku bayin Allah,